Akwai matsala muhimmiya da nake so in fara da ita. A yau waɗanda suke bibiyar kafofin sadarwa a zamanance sun ga wani abu da ya faru a Maiduguri, wanda wannan bidiyo da ya faru yau wasu abin ya bakanta musu rai, ya sa su kuka. Wasu kuma, ni ina daga cikin wanda da na ga bidiyon ban iya komawa ba, ɗan baccin ma da nake ɗan iya yi sama-sama bayan sallar asuba saboda damuwar da na shiga ciki. Wasu 'yan mata ne guda biyu ina ganin suka shiga wani gida, mangwara ne kawai suka tsinka. Wani ya zo ya samu sanduna ya dinga dukan wata yarinya a ciki ƙarama, wanda sai dai Ali gashi da yake bayana yana daga cikin waɗanda lokacin da ya ga bidiyon na kuka sai dai. Wannan dukan da wannan bawan Allah ya yi ma yarinyan kankat, na rantse da girman Allah, ko babanta da ya haife ta ya mata wannan dukan ya zalunce ta. Kuma wallahi in ba a yi komai ba a duniya, Allah sai ya yi wani abu a lahira. Dan ita lahira Allah cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma, ba maganar zalunci. Wa manzo Allah ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Wallahi sai an mai da haƙoƙi zuwa ga masu su gobe alƙiyama. Annabi ya ce hatta yuqada li shatil jalha min shatil qarna. Akuya mai ƙaho da ta amfani da ƙahonta a nan duniya ta tunkuri mara ƙaho, gobe alƙiyama sai an sa wa mara ƙahon tara ma tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Wannan sanduna ne fa iɗibo sanda malam ya samu yarinyar nan ya dinga dukanta tun tana tsaye sai da ta kai kwanci ta ko'ina. Wannan ba wai magana ake ta maganar haƙƙin ɗan adam ba, a'a, babu wani haƙƙi wanda ba a taka ba. An taka mutuntaka, an taka haƙƙin ɗan adam, an taka dokar Allah. Shi yasa kaga malami a addini ko a islamiyya ne ko laifi aka yi, duk dukan da zai wa ɗalibi bulala ba a yadda ta wuce 10 ba. Haka annabi ya nassanta a hadisi, kada bulala ta wuce 10 ma dama ba haddin Allah za a tsayar akan mutum ba. Amma irin wannan dukan da ya dinga yawa a yarinyar nan, na tabbatar da cewa ya mata bugun da wannan illar da ya mata na wannan bugun sanda ce malam, ba wai fa bulala ba fa, sanda wannan ta karye ya sake ɗauko wata. Kuma abun mamaki da matarsa ba, matar tana cewa ya dake te ƙara mata, tana uwa tana mace da ya kamata a ce ta fi kowa sanin zafin ɗa, ko zai zaburo ita take tarewa cewa bai kamata ma yaran nan dukan ko wani abu ma ka kaddara suka sata mai muhimmanci a shekarun waɗannan yaran, kasancewa su ‘ya'ya mata, wallahi ba su cancanci wannan dukan ba. Abin da ya ɓata mana rai, wai sai gashi wai an ɗauko shi, wai kawai ana nuna shi wai yana ba da haƙuri. Maimakon ya kamata shi ma a mai raga-raga kafin ya ba da haƙuri, wai sai gashi lafiyar shi laufa, wai yana ba da haƙuri akan. To irin wannan abin shi muke faɗa wa hukumomi. Na rantse da Allah, in abu yana faruwa, in ba sa ɗaukar mataki su yi abin da ya dace, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a hannu da ƙafa, wallahi mutane sai sun ɗauka. Dan ban ga wani uba da za ka yi mai yarsa irin wannan ba, ko wanta ko ƙaninta, yana da yadda zai yana kallon ka, shikenan ka da ki banza an wuce. Saboda haka muna kira gwamnatin jiha ta kamo shi a yanzu. Wannan maganan ya bada haƙuri, na rantse da Allah ba zai warware wannan kes ɗin ba, ko a gaban Allah ba a gaban ku ba. In ku kun ce a'a a tafi shikenan, kuna ganin ba abin da Allah zai yi, wallahi ƙarya ne, sai an yi. Kuna da haƙƙi Allah ya ɗaura muku. Mun sha faɗa mun ce dalili uku, da ilimi da kuɗi da mulki, Allah bai tsara kowa zai zama wa'annan ba. Duk wanda kaga yana bin mutane ɗayan ukun nan, ana bin shi ɗayan ukun nan Allah ya ko ya ba shi ilimi ko mulki ko kuɗi. To ko a matsayin ku na shugabanni, Allah ya sanya ku ku zama inuwar da mutane duk wanda ya zo zai huta. Yana daga cikin amfanin mulki.
Wanda aka zalunta yana da ƙaramin ƙarfin da la nasira lahu, hukuma ta amfani da ƙarfinta ta yi ma wanda aka zalunta adalci. Na tabbatar yarinyar nan, shi wanda ya daki yarinyar nan, wallahi inda ya tabbatar babanta wani ne, wallahi ba zai mata wannan dukan ba. Saboda haka mu daga wannan majalisi muna kira duk wani wanda yake da iko zai iya shigan ma yarinyar nan rigiman nan sai an nemo mata haƙƙinta, to wallahi ya tashi. Annabi cewa e kaifa yuqaddisu Allahu ummata, ta yaya Allah zai tsarkake al'ummar da ba za ta iya karɓo haƙƙi daga mai ƙarfi ba ta maiwa mai rauni haƙƙin shi? Ta yaya zai? Wannan shine, kuma Allah ya isan mata akan abin da ya mata. Wannan shine. Muna da 'ya'ya mata. In kana da 'ya mace, ka san yadda 'ya mace take da rauni, take buƙatar tausayi, kaga an ma 'yar wani irin wannan kuma akan abin da yake tafi, wallahi dole abin ya taɓa ka.
Assalamu alaikum jama'a, ina yinin ku, ya azumi? Masha Allah. Jama'a, ina son amfani da wannan daman ne taimaka ba ma 'yan uwa maza da mata gaba ɗaya haƙuri, da kuma iyayen yarinyar nan da na zane ta. Ina son amfani da wannan dama in ba su haƙuri. Wallahi wannan abin ya faru ne bisa kuskure da kuma zuciya, kuma na yi nadama. Insha Allahu wannan abin bai sake faruwa ba. Wallahi ba halina ba ne. Jama'a, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wannan abin ba halina ba ne, wallahi zuciya ne ya kwashe ni, gashi kuma inda ya kawo ni. Dan Allah a yi haƙuri, a yafe mu. Insha Allah wannan abin bai sake faruwa ba. Jama'a, a yi haƙuri dan darajar wannan wata mai albarka, watan azumi. Na gode jama'a. Assalamu alaikum.
Ta Commissioner na Ministry of Women Affairs, Honorable ba ta gari, amma ta ga wannan abun da ta ga wannan bidiyo da safe ta tura ni, kuma shi ministry mutane ma'aikata social workers sun riga sun zo. Ita Hajiya Bauchi da Aisha sun zo da safe, sai ta ce to ya kamata a nemi iyayen yarinya. A dama idan muna yin in akwai irin cases ɗin, ba ma tsaya kawai an kai kara, sai mu duba ina da akwai buƙata. To mun ga cewa watakila don watakila yunwa ne yasa yare ta cire mangoro, shi kuma bai da imani ya san cewa mu dukan muna yara ma mun yi sata su mangoro ai a gonakin mutane. So a madadin Commissioner Women Affairs, ta ce da yake ita uwar marayu da masu gata da masu rai duka wanda suke da uwa da uba, ta ce a mika ma ita yarinya, ga babanta shi Muhammad, da ita kuma ga kayan abinci, ga shinkafa, ga biski, ga laushi wanda za a yi amfani da shi a gida, da kuma ta ba da naira na gugan naira 10,000 a ji a siya Maggi wanda za a ciyar da yarinya da kuma dukan kwa gida. To me za ka cewa ita Commissioner Women Affairs?
Mun gode Commissioner Women Affairs, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara arziki, mun gode. Irin wannan abun yana faruwa, da su ne masu taimako mu masu ƙananan ƙarfi ne. Mun gode, duk duniya masu mu kuma masu ƙananan ƙarfi ne. A yanzu haka ina da irin su sun kai guda takwas a wannan makarantar, wasu kuma suna government college sun kai guda huɗu. A taimake mu don Allah, don Allah taimake mu. Mun gode, Allah ya ƙara muku arziki, mun gode, Allah ya bada lada, mun gode. Ku da kuka dawo nan gaba ɗaya, mun gode muku, Allah ya ƙara muku arziki, mun gode muku, Allah ya ƙara muku girma.
Kuma har yanzu ya kamata
Kuma sake cewa mun gode a Commissioner of Education, mun gode a Commissioner Education.
Shi ma Ya taka rawa a zo a gani, a zo a gani.
Mun gode a Commissioner Education, mun gode gaba ɗaya.
Da kuma Ministry of Justice ya sa lauyoyi ma an fito cak akan wannan case.
Eh, mun gode Ministry.
Kuma mu muna kira ga al'umma, wani abun da mutane suna gani cewa don ka haifi yaro ko kuma kai baba ka ɗauki law, in yarinya ta yi abu ya kamata a je a bada kara wa hukuma. Yarinya ta ci mangoro, sai ka je gurin inda akwai police ko kuma civil defense, a je a bada rahoto cewa ga abin da yarinya. Ba za ka ɗauki law a hannunka ka duki yar mutane kamar abin nan ba, ka saba dokan kasa. To shi yasa kaga an kawo su nan. Kai ma ko yarka ne, akwai dukan da za ka yi, don kayi da bai yi daidai ba za mu kama ka. So gara kowa ya sani cewa cin zarafi na yara ta saba dokan kasan nan. To muna so mu gode Commissioner na Women Affairs da shi Commissioner of Education, Commissioner of Justice da duk lauyoyin da suka yi ca. Ni kan da safe na makira da aka yi mini ya yawa. Mutane sun kira ni, OCHA ne, ina kin ga wannan case, kin ga wannan case? Nace muna kai, za a bi. An riga yi arrest din miji da mata, suna nan civil defense. To ga muna mun zo civil defense. Muna so mu cewa personnel din civil defense, bravo for what you are doing. Allah kuma ya kara muku ƙarfin gwiwa. Mu ma za mu ba ku support domin mu ga cewa irin wannan abun An ko an share shi. Social is these are social issues that people do it. They think because you have a child you can do anything, which is wrong. So ko makwabcinka ne kaga yana cin zarafi, ko dan cikinsa ne, ka kawo kara wa hukuma a ci a kama shi, shi ma ci zarafin shi. Muna so mu ce mun gode. Yar Bauchi da ke Hajiya, muna so mu ce mun gode ma kwamishinan.
Sannan hannun yarinyar nan ne da ta sake gani kuma kumburi din. Ta ce duk yadda za a yi kuma mu kai yarinyar nan asibiti mu gani menene yake
Haka kwamishina ma ya zo da kansa.
An kai ta asibiti.
Zai kai ta.
Don abin da ta faɗa kenan, ta ce mu kai ta asibiti a kalla mene hannun ya kumbura. Don an samu irin su Ahmed nan kuma da yawa a gari. A gaskiya, fi sabilillah, Ahmed ba abin da za a ce maka sai dai Allah Ubangiji ya saka. Don in za a samu irin shi a gari da yawa wanda za su karɓa ma yara ne da sama, zai gyaru duniyar nan.
Mun gode, mun gode. Allah ya taimaka, mun gode.
UNICEF da sun ba da kayan, mun gode.
A kanu we manajen.
Me za mu hoton?